أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، يومنا ثلاثة 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah 1445, daidai da 12 ne ko ga watan March, miladiyar Annabi Isa 2024. Yau ma cikin ikon Allah da yaddarsa za mu ci gaba da karatu kamar yadda muke yi kullum a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Za mu tashi inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin, ya ku kafirai mushrikai mutanen Makka da kuma mushrikan duniya gaba ɗaya, in kun kasance kuna kokonto mimma nazzalna ala abdina, da abin da muka saukar a bisa bawan mu shine Annabi Muhammadu na daga Alƙur'ani, idan kuna kokwanton cewa ba daga gurin Allah yake ba, ai kuma Larabawa ne, kun iya zance, kun iya tsara magana, kun iya fasaha, to fatu bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura daga irin kwatankwacin Alƙur'ani wanda za ta zama akwai balaga, akwai tsari, sannan akwai labarin abin da yake na gaibi, irin labaran annaba da suka gabata da sauran abubuwa makamantan wannan. Wad'u shuhada'akum min dunillahi, sannan ku kira iyayen gijinkun da kuke bauta musu wanda ba Allah ba, domin su taimake ku akan kawo kwatankwacin Alƙur'ani, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin cewa Annabi Muhammadu shi yake ƙirƙira Alƙur'ani, yake faɗa da kansa, ai kuma Larabawa ne kwatankwacinsa. Saboda haka tun da kuma Larabawa ne za ku iya, to bismillah. Allah sai ya ce bismillah, kuma ku zo ku kawo irin Alƙur'ani. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan, Larabawa da yawa sun iya ƙoƙarin su su ga cewa sun kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Da gaskiya akwai Walidu bin Mughira, wanda yake babban kafiri ne, maƙiyin manzon Allah. Mutum ne wanda yake ya san sihiri, ya san bokanci, sannan ya iya waƙa. Saboda haka sai suka ziga shi cewa ya kamata ai kai ma Balarabe ne, ka je ka ƙirƙiro irin kwatankwacin abin da Alƙur'ani, abin da wato manzo Allah yake faɗa. Saboda haka shi wannan Walid bin Mughira haka ya tafi, ya shiga gida, ya ɗauki tawada da alƙalami da takardu, ya hau kan benensa, ya kulle kansa, ya shiga halwa domin ya je ya kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Aka ce sai da ya kwana ya wuni yana tunanin abin da zai rubuta wanda zai daidai da Alƙur'ani.
Domin Allah cewa ya fatu bi suratin min mislihi, ba wai ka zo da sura kawai ta hauka ko ta shashanci ba, irin yadda Musailamatul Kazzab ya ringa yi. Musailamatul Kazzab shi kamar yadda aka sani shi ma yayi da'awa annabta, wanda shi Ibrahim yake cewa Musailamatul Kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahadata mashduki wa rabbihi qul haqa yubdil diddahu walau sa'a nurul haqqi ahla tafassuqi ko tazanduki. Musailamatul Kazzab ya yi iya ƙoƙari ya ga ya zama abokin tarayyar manzon Allah saboda tsantsan wauta da shashanci da hauka. Shi abin da ya dinga yi shine, wato idan Allah ya saukar da aya ko sura, idan aka karanta mishi ta Alƙur'ani sai ce to shi ma zai kawo kwatankwacinta, domin dama shi yayi da'awar annabta ne. Amma ya rubuta manzon Allah wasiƙa, ya ce min masailamatu rasulillahi ila Muhammadi rasulillahi. Kaji wani shashanci, wai daga masailamatu manzon Allah zuwa Muhammadu kuma manzon Allah. A cikin wasiƙa bayan ya gaida manzon Allah sai ya ce shi yana ganin ga shawara yake gaya manzon Allah, kai ka zama manzo a Makka da Madina, ni kuma ka banni in manzanci na a Yaman da sauran inda nake shugabanci. Shi ya ɗauka abin kamar wani wasan kwaikwayo ne. Da shi ne Annabi sallama yake cewa haza Musailamatul Kazzabun, ya ce wannan mugun makaryaci ne. To ya yi iya ƙoƙarinsa. Lokacin da ya tambaya wace aya aka saukar, sai aka ce a Qur'ani akwai suratul Fil, surar giwa. Sai ya ce ya take? Sai aka karanta mashi suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin makul. Sai ya ce to shi ma an saukan mashi da tashi suratul Fil. Ya shiga ɗaki sai ya fito sai ya ce an saukan mashi da alfil malfil wa ma adraka malfil laha zanabun tawil. Wai giwa, wa ya san da kai giwa? Giwa ta dabba ce tana da dogon hanci. To ita suratul Fil ai ba maganar siffar giwa take yi ba ko? To kaga wannan ba min mislihi ba ne, ba ce kama da Alqur'ani ba. Aka ce na kusa da shi suka fashe da dariya, suka ce wallahi wannan ba ce kama da Alqur'anin Annabi Muhammad ba. Da aka saukar da suratul Zariyati, wa zariyati zarwa fal hamilati wa qira fal jariyati yusra fal muqassimati amra, sai ce shi ma an saukan masa da suratul Zariyati. Ya take? Sai ce wa zariyati zar'a fal hasidati hasda fal khabizati khubza fal laqumati luquma. Wai ya rantse da masu noma nomawa, da masu girbi girbewa, da masu niƙa niƙawa, da masu yin tuwo ko gurasa, da kuma masu cinyewa. Suka fashe da dariya suka ce wannan ba ta kama da irin ta Annabi Muhammad ba. Domin Allah ce ya yi fatu bi suratin min mislihi. To haka shi ma kafin manzo Allah sallama ya hijira, shi ma wato Walid bin Mughira iya ƙoƙarin sa da ya shiga halwa, ya nazari, ya tunani, ya kasa kawo kwatankwacin Alqur'ani. Da ya fito ya rasa abin da zai ce, da shine sai ce shi dai abin da ya fahimta wannan Alqur'anin sihiri ne kawai annabi yake yi, wanda yake raba iyaye da 'ya'yansu, mata da mazansu, yana yi masa abubuwa. Amma dai wannan abin sihiri ne amma yana da tasiri. To shine Allah ya ba mu labari, innahu fakkara wa qaddara fa qutila kaifa, innahu fakkara wa qaddar ko fa qutila kaifa qaddar, summa qutila kaifa qaddar, summa nazar, summa abasa wa basar, summa adbara wastakbar. Yayi tunani, yayi nazari, ya duba, ya ƙara dubawa, ya ɓata rai, ya saki fuska. Wastakbar, ya girman kai. Faƙala sai ce in haza illa sihirin yusar, wannan wani sihiri ne amma sihirin kuma yana tasiri. Sai Allah ce to sa uslihi saqar, ni sa Allah ni na faɗa mu za mu sa shi a cikin wutar saƙara. Wa ma adraka ma saqar, wa ya san da kai saƙara? La tubqi wa la tazar, lawahatu lil bashar. In aka jefa mutum ba abin da za ta bari, baye fatarsa take yi. Alaiha ta sa'ata ashar, tana da wasu mala'iku zabaniyawa guda 19 a ciki. Shine wanda aka ce idan kana karanta bismillah da ikhlasi har fannin 19, to Allah zai tsare ka daga wannan zabaniyawan guda 19. Ina fata ana ganewa. To a taƙaice ba wai Larabawa kaɗai ba, har zuwa yanzu, har ila yawmil qiyamati, Allah ya tahaddi idan akwai wanda zai kawo kwatankwacin Alqur'ani bismillah. Suka kasa. Suna da basira, suna da fasaha, domin Balarabe wajen fasaha ba a samu mutane a duniya masu fasaha irin Larabawa ba, amma suka kasa. To tunda Larabawa suka kasa, kowa zai iya? Ba wanda zai iya. Sai Allah ce to fa in lam tafa'alu, Idan har ba ku aikata kawo kwatankwacin Alƙur'ani ba, kuka kasa saboda mu'jiza ta Alƙur'ani, walan tafa'alu zalika abadan, ba za ku iya aikata haka ba har abada, har ila mil qiyamati. Saboda haka sai Allah ce to fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara, ku kiyayi kanku ta hanyar yin imani da Allah da imani da manzon Allah. Ku gane Alƙur'ani ba maganar mutum bace, maganar Allah ce. Saboda ku kiyaye kanku da shiga wuta. Ita wannan wuta waqudaha an-nasu, abin da yake makamashinta, wanda yake hura ta, ba karmami ba ne, ba itatuwa ba ne, a'a mutane ne, amma kafirai Allah yake jefawa a cikinta. Wal hijaratu, da kuma duwatsu, irin wa'annan gumakan da kuke sassaƙawa kuke bauta, to duka wa'annan makamashin wutar jahannama ne. Wa iddat lil kafirina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanade ta dan kafirai, zai ringa yi musu azaba a cikinta. Allah ka kiyaye mu. Sai Allah ya ce mai
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa bashirin ladhina amanu wa amilus salihati, ka yi bushara, ka ba da labari, labari na farin ciki. Idan ka ce bushara, to ana nufin abin da zai faranta maka rai shine bushara. Amma idan Allah ya so, yakan ce wa manzon Allah kuma fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bushara amma kuma da azaba mai raɗaɗi. Kaga wannan bushara ce amma kuma ba ta farin ciki ba, saboda me? Suna ɓata wato lamarin Allah, suna ɓata lamarin manzon Allah. To da haka sai Allah yake ce manzon Allah to kai musu bishara kuma da azaba mai raɗaɗi. Allah kiyaye mu. Amma a nan bishara ce ta farin ciki Allah ce wa muminai, mu kenan, Allah ka tabbatar da mu akan imani. Wata bishara za a yi musu? Sai Allah ce waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, suka yi salloli na farilla da Allah ya wajabta musu, sannan suka yi nafilfili wanda Allah bai wajabta musu ba, anna lahum jannatin, haƙiƙa Allah zai sanya su a cikin wasu gonaki. Gonakin nan suna da ƙoramu, suna da gidaje masu kyau, tajri min tahtiha nahar, sannan ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, duk lokacin da aka azurta su da wani abu na arziki na aljanna na daga 'ya'yan itatuwa, ƙalu, sai su ce hadha allazi ruziqna min qabl, ai wannan irin wanda aka ba mu ne ɗazu ko jiya. Za su ga abin gashi nan irinsa ɗaya. Idan mangwaro aka ba su yau, gobe aka ba su mangwaro, za su ga irinsa ne. Idan kankana aka ba su yau, idan aka ƙara musu gobe irin wannan kankanar, za su ga gashi nan a ido irinta ne. Amma wa utubihi mutashabiha, amma daga sun ci wannan abin sai su ji kuma ba irin na jiya ba ne, ya saba a launinsa da daɗinsa da ɗanɗanonsa, kawai a ido ne yake iri ɗaya. Walahum fiha azwajun, sannan suna da mataye na hurul aini a cikin aljanna, wa gairaha, da kuma wani hurul aini shine matan da ka zauna da su a duniya, mudahharatun, wayanda suke masu tsarki, ba sa yin haila, sannan ba sa bawali, ba sa bayan gida, duk wani abu na ƙazanta ba sa yi. Wahum fiha khalidun, sannan su muminai waya masu aiki na ƙwarai za su kasance za su dawwama a cikin aljanna, babu tsufa babu mutuwa. Allah ka sa mu a cikin su. A nan idan muka duba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana kwaɗaitar da muminai aljanna, sannan sai ya gaya musu cewa kuma Amma sai wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwaran nan ya kasu kashi biyu. Akwai abin da yake na farilla ne na dole, kamar salloli guda biyar, kamar zakka idan kana da hali, kamar aikin haji ga wanda ya sami iko, kamar azumi idan watan Ramadan ya zo, da sauran abubuwan da suke na wajibi, wannan dole ne ka yi su. Sannan sai ya ce kuma da na filfili, ayyuka na ƙwarai. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa na, hadisi ne na kudusi, Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa ba abin da bawa na zai kusanta da ni irin ya tsaya akan abin da na farlanta masa, salloli guda biyar da sauran abubuwan da suke na wajibi. Sannan sai Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na kuma ba zai gushe ba yana kusanta zuwa gare ni da nafilfili, ma'ana nafila abin da ban sa shi yayi dole ba, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan ko na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani law diyannahu wa la in ista'azani law izannahu. Allah ce idan mutum ya lazumci na filfili, ma'ana abin da ba su zama dole ba, to zan zama jinsa, zan zama ganinsa, sannan zan zama hannunsa da yake kamawa da shi, zan zama idansa da yake gani da shi. Allah ce in dai ya roƙe ni abu ce wallahi sai na bashi, in ya nemi tsari na kuma sai na tsare shi. To a nan abin da Allah yake so shine bayan ka cika nafila da kuma kai ƙoƙari ka tsaya tsayin daka wajen yin, bayan ka cika farilla kai ƙoƙari ka tsaya tsayin daka wajen yin nafilfili waɗanda suke ba wajibi ba ne a kanka. Malamai suka ce misalin nafila shine kaman kai ne ka sa riga ka sa wando, kaga idan ka fito tsirara da an ganka sunanka me? Mahaukaci. Amma idan ka sa riga ka sa wando ka zama cikakken mai hankali. To ne shine abin da yake na wajibi a kanka. Amma sa babbar riga wajibi ne? Sa alkyabba wajibi ne? Sa hula dole ne? Sa gilas dole ne? Sa agogo dole ne? Duk wannan abu ne da zai ƙara maka kyau, ya ƙara maka kwalliya, ya ƙara maka ado. To wannan shine matsayin nafila. Idan kana yin nafila, idan kana yin sallar farilla, sai zama sallar farilla ka akwai tawaya. Misali sallar ka da kake ta azhar ko ta la'asar baka yin ta a cikin jam'i, akwai wani ɗan abubuwa na naƙasu a ciki. Idan kana yin nafilfili to sai Allah ringa ɗaukan nafilan nan sai ringa cike maka farillan naka sai su zama cikakku. Kwatankwacin kamar mutum ne ya sa wando ya sa riga ya ciki, to amma wandon ya yage, rigan ma ta yage. In ka sa babbar riga ka fitowa zai gane wannan yagar? Ba wanda zai gani ko? To haka nafila take sitirta mutum, inda ka gaza a nafila ko inda baka cika ba sai Allah ya cika maka saboda albarkar nafila. Sannan abu na biyu, idan kana yawan nafila, idan farillarka a cike take, to sai Allah ya ringa jawo ka kusa da shi, kana samun kusanci da shi. Shine dalilin da zaka ga ana samun waliyan Allah. Sai ga wali da ya faɗi magana ya ce Allah ya kaza sai yayi. Shi yasa za mu ga sahabban manzon Allah babu wani wali a duniya da ya kai sahabban manzon Allah. Babu wani wali da ya kai sahabban manzon Allah. Duk wani wali zaka da an ce shehi wane, shehi wane, wali wane, to bai kai ko da kwatankwacin farcen sahabban manzon Allah ba. Saboda mai idan da ya ga manzon Allah, ya ja numfashi tare da manzon Allah, ya ci abinci da manzon Allah, ya yi sallah a bayan manzon Allah, babu wanda ya sai kai wannan mutum. Shi yasa da aka tambaye Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, yana yawan faɗar falala da Allah ya yi mishi a wajen wulayar shi, Allah ya bashi kusanci, yana ganin manzon Allah, manzon Allah ya mishi bishara. Sai wani yake ganin kamar ma ai ya kai sahabbai, sai ya ce ina wane mutum? Sai ce ai kwatankwacin duk wani waliyi da sahabin manzon Allah kamar kwatankwacin tafiyar wata tsuntsuwa ce da ake kira gaggafa ko kuma mikiya, wadda aka ce da hadari zai taso, ta yi kwai a Saudiya, ta taho yawo Najeriya, sai hadari ya taso, saboda gudunta kafin hadari ya sauka za ta je Saudiya ta rufe kwan ruwa ba zai jika shi ba. Sai ce to kwatankwacin wannan shine sahabin manzon Allah. Sai ta kwatanta kuma da tururuwa, tururuwa kuma makauniya mai tafiya kuma a cikin duhu. Ya kaga tafiyar su? Kaga nisan baina samawatul ard ne ko? To shi ta ce shine kwatankwacin duk wani wali, duk matsayinsa in kwatanta shi sahabin manzon Allah. Ina fata ana ganewa. Saboda haka sai ya ce abin da ya sa ku ƙara gane wani abu, ƙarshen wilayar waliyi shine ya samu Fatahul akbari, Ya samu fatahi mafi girma. Me ya fatahi mafi girma? Shine wali ya zama yana ganin manzon Allah a mafarki, wata kuma sai ya gan shi a farke. Shi ganin manzon Allah a farke abu ne wanda yake ana yi, amma duk wanda kaga ya musa ya ce ba a yi, to shi baya daga cikin wanda zai samu wannan raba. Ina fata ana ganewa. Domin manzo Allah sallama ya ce man ra'ani fil manami fasirani fil yaqaza li'anna shaytana la yatamassalu bi. Duk wanda ya ganni a mafarki da sannu zai ganni a farke, domin shaytan baya masaltuwa da ni. Sai malamai suka ce to ai wannan yana magana ne a nan duniya za ka gani, domin akwai wanda suke cewa ai a lahira ake nufi. Ran lahira kan ai duk mumini ma zai ga manzon Allah, amma a nan duniya ake magana. Shi yasa Imam Suyuti ya kawo a cikin wani littafinsa da yayi da yake kira Tanwirul Hulak fi imkani ru'yatin nabiyyi wal malak. A wannan littafin sai ya kawo kissa ta ɗaya daga cikin matan manzon Allah. Bayan manzon Allah ya wafati, sai wani sahabi ya mafarki da manzon Allah, sai zo ya same ta, yake cewa na yi mafarki da manzon Allah, kuma manzon Allah ya ce duk wanda ya ganni a mafarki zai ganni a farke, yaya abin yake? Wannan mata ina jin Maimunatu ce, sai ta ɗauko madubi na manzon Allah. Mun san manzon Allah ɗan gayu ne, yana da madubi da yake kallon fuskar sa ya gyara ya taja kai. Manzon Allah yana sa turare, manzon Allah yana shi tsafta, manzon Allah yake da ita. Gashi Allah ya shi a tsaftacen, amma haka ake ƙarawa saboda mu yi koyi da shi. Ta ɗauko wannan madubi na manzon Allah ta ba shi, ta ce kalli wannan madubin. Idan ka kalli madubi me ya kamata ka gani? Fuskar ka. Amma da ya kalli madubin sai ya ga fuskar manzon Allah. Me take so ta nuna mashi? Tana so ta nuna mashi cewa ai ganin manzon Allah a nan duniya ne, in dai ka gan shi a mafarki za a gan shi a farki. Ina fata ana ganewa. Shi yasa za ga waliyan Allah idan suna ganin manzon Allah a bacci, a bacci, a bacci, sai kuma suna ganin shi a farke. Suna nan da yawa, misalai ba za su misaltu ba. Muna roƙon Allah ya azurta mu da wannan. Don haka ganin manzon Allah sallallahu alaihi abu ne wanda yake a farke ana yin sa. Ina fata ana ganewa. Saboda haka idan kana yawan nafila, kana yawaita salati, to sai ka zama kana samun kusanci da Allah, kana samun kusanci da manzon Allah, har sai ka zama waliyin Allah. Da ka zama waliyin Allah, to sai ka ga kuma Allah ya sanya hannunka yana aikin da kai ka san ba hannunka ne ke yi ba. Idonka yana irin aikin da kai ka san ba haka ido ya kamata ya aiki ba. Bari ba da misali. Sai na Umar ba sabon manzon Allah ba ne? Akwai waliyin da ya kai su? To wata rana Sayyidina Umar, Allah ya kara masa da, yana huɗuba a masallacin Juma'a. Akwai wani sahabi ana ce mashi Sariya, ya tura shi ya tafi yaƙin yaɗa addinin musulunci. Ana cikin yaƙin nan, shi kuma Sariya suna gwabza faɗa tsakaninsu da kafirai. Kawai sai jiyo murya Sayyidina Umar daga Madina. Aƙalla tafiya ce kamar ka ce daga nan Kano a ce zuwa Lagos misali. Kawai sai ji murya Sayyidina Umar ya cewa ya Sariyatul jabal jabala, ya Sariya ka ɓuya a bayan dutse, bayan dutse. Yana jin haka kawai sai tafi ɓuya a bayan dutse. Ashe kafirai ne suke so su yi musu ƙofar rago. Yana ɓuya a bayan dutsen nan sai ga kafiran sun fito. Nan da nan Sariya da jama'arsa suka hau kan kafiran nan suka halakar da su gaba ɗaya. To a nan Madina kuma sai wasu daga cikin sahabbai suke cewa ah, sai na Umar me ya same shi ne, ko ya samu taɓuwa ne? Ya yana huɗu ba ga mutane a gabansa kuma yana kiran Sariyatul jabala jabala. Da Abdurrahman bin Auf abokinsa ne. Kun san akwai abokin da kowace irin magana zai iya gaya maka. Saboda haka sai samu sai na auke cewa yaya kake irin wannan ana huɗu ba? Sai ce wallahi Allah ne nuna min Sariya. Ina Madina sai na hango Sariya da jama'arsa, sai na ga kafirai sun musu kwantan ɓauna za su halakar da su. Kawai sai na kira sunan shi, kuma sai Allah ya ɗauki muryatawa sai ya kai mishi, kuma sai suka ɓuya sai suka yi aiki. Abin tambaya a nan shine, wannan irin na Sayyidina Umar da ya kallo Sariya gani ne irin wanda muka saba da shi? Ba irinsa ba ne. To shine irin Allah yake cewa zan zama jin mutum, zan zama ganinsa, zan zama shi ma Sariya da ya jiyo magana Sayyidina Umar din, irin jin da muke yi ne? To waliyan Allah ne. To abin da ke kai mutum ga wannan matsayi shine yawan nafila. In ka cika farilla sai ka yawan nafila. Misali yanzu kamar kai ne kana da ubangida, ko kuma a ce misali da mahaifinka. Mahaifinka sai ya haife ku kamar ku 10. Sai ya ce to ku 10 nan ina son a kullum ina da gona ta a gabacin gari, a gabas. Ina son kowa kullum ya je ya noma min kunya biyar biyar a wannan gonar. Ina da wata gona kuma a yamma, ina son duk wanda ya samu dama kullum ya je ya noma min gona Wato kunya biyar biyar. Wannan ta gabas dole ne sai kowa ya yi, kuma ku 10 ne. Wacce kuma ta wanda ya samu dama. A cikin ku sai aka samu mutum biyar, bayan sun yi waccan ta dolen sai kuma su je su yi waccan wanda ya ce ba dole ba ne. Shikenan sai amfani ya zo. Da Allah, a cikin ku 10n nan, da wayanda suka yi iya wancan na dolen, da wanda bayan sun yi na dolen kuma suka ƙara, da wanda ya ce in kun yi zan ji daɗi ina so, wanne zai fi samun kusanci da mahaifinsa? To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Ita wannan sallah ta farilla da aka wajata ma, ai ko da lada ko ba lada, ko dole ma ka yi ta. In ma ka ƙi, Allah zai babbaka kai ƙona ka. Amma idan kai sallah azhar, annabi ya kasance yana yin nafila. Kafin ya sallar la'asar yana yin nafila, bayan magariba yana nafila, bayan isha yana nafila, yana tsayuwar dare. Wayannan duka ba dole ba ne, amma idan kai kuma Allah zai so ka. To da haka da wanda yake nafila da wanda baya yi, waye zai samu kusanci da Allah? Wanda ya cika farilla kuma yake nafila. Amma wanda kuma yake yin nafila kuma baya cika farilla, to kuma nafilar nan ba za ta yi mishi amfani ba. Da ma akwai wanda za ga sun dage su suna yin nafilar, musamman misali mutanenmu, a ga mutum yana istighfari, yana zuwa wazifa, yana komai, amma kuma ya bar sallah, ya ga kaza, kaga ya zama bonono kenan. Dole sai ka cika farilla ne sannan nafila za ta yi maka amfani. To shi sa Allah ya ce wa bashiral ladzina amanu wa amilus salihati, wayanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi farilla, suka yi nafila, kai musu bishara anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljannatu wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su. Allah ka sa mu a cikin su. Dan haka abin da Allah yake nuna mana a nan shine mu ƙoƙari mu zage dantse wajen yin ibada, mu sani kuma duk ibada da za mu yi ba za ta ƙara wa Allah komai ba. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya aikata aikin ƙwarai dan kansa, wanda kuma ya muna shi ma dan kansa. Abu na biyu, Allah ya gaya mana idan aka shiga aljanna, da abin da za a kawo maka na aljanna, idan aka kawo maka yau ka ci, gobe aka kawo maka irinsa, to za ga a ido ne kawai yayi kama da shi, amma in ka ci za ka ji ba irin na jiya ba ne. Ina fata ana ganewa. Inda za a kawo maka kankana ka sha yau, to gobe in ka sha za ka ji daɗin ta ya ninka ta jiya, ta jibi ta fita gobe, ta gata ta fita ta jibi. Kullum gaba ake, ba kamar aljanna, ba kamar duniya ba ne. Yanzu a nan duniya aka baka abu ka ci yau, gobe ka ci, jibi ka ci, sai ka ji ya ishe ka, ya ginshe ka, ko ba ka ba ne? To a lahira ba haka ba ne. Inda za a baka abu kullum kai ta ci, kai ta ci, ba za ka gaji da shi ba, saboda kullum ana updating din abin ne, yana ƙara ƙara mashi ɗanɗano. Allah ya sa muna da rabon shiga aljanna. Allah ka azurta mu da aiki na ƙwarai. Sannan Allah ya ce kuma walahum fiha azwajun mutahhara, yan aljanna suna da mataye masu tsarki. Matan nan masu tsarki ba wai hurul ini kaɗai ba ne. Matarka ta duniya da ta bi ka, ta yi haƙurin zama da kai, ta yi biyayya aure saboda Allah, saboda sunnan manzon Allah, idan aka shiga aljanna aka ce ta fi hurul ini 100%, saboda ita tana da wata daraja, domin su hurul in ba su sallah ba, ba su azumi ba, ba su ƙunshi bakin cikin ka ba, domin in dai ka zama da mace yadda take bata maka da kai ma sai ka bata mata. To da haka sai Allah ya ba su wasu darajoji wanda suka fi na hurul aini. Sannan kuma sai Allah ya cire wa mata kuma kishi. Jama'a akwai wanda suke ganin kamar hirar ilimin za su ba su wani cikas. A ba wani cikas a aljanna, ba a bakin ciki. Ina fata ana ganewa. So haka idan an baka matan nan guda 70,000 ko 100,000, gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ita matarka kuma ita ce shugaba, tana tinƙaho, tana jin kai, sun zama kamar hadimanta. Amma ta mata ta ce ita da haka dai ba ta so a bata ita kadai. To idan an zauna, Allah yana cire kishi ne, domin Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Duk wani abu na jin haushi, na bakin ciki, Allah yana zare shi da an shiga aljanna. Ina fata ana ganewa. Sannan kai ma kuma Allah zai mai da kai mijin irin yanda matarka take so. To akwai wai Ummu Salama, matan manzan Allah, ta tambayi manzan Allah, ta ce ya Rasulullahi, mu mata mukan auri namiji ya rasu sai mu auri wani, ko kuma mukan auri namiji ya sake mu sai mu auri wani. Abin da sa ta yi wannan tambayar, mata wani sahaban manzan Allah ne, ana ce mishi Abu Salama, sai ya je jihadi sai ya rasu, sai manzan Allah Salama ya aure ta. To tana jin tsoron kada ranar alkiyama ta tashi mata Abu Salama, Bayan ga manzon Allah. Sai ce, to ya Rasulullah, ya za a yi kenan? Akwai matar da za ga ta auri maza uku har sama da haka, ana samu ko ba a samu? Sai ce, to ya Rasulullahi, idan Allah ya kaddara cewa wannan mazan gaba ɗaya suka shiga aljanna, ita ma matar ta shiga aljanna, to yanzu ya za a yi kenan? Za a rarraba ta ne kowanne a bashi, ko kuma ya za a yi? Sai annabi ya ce a'a, ranar alkiyama idan an shiga aljanna, mazan ma duka sun shiga aljanna, to Allah zai zaɓan miki a hasanuhum akhlaqan, wanda ya fi kowa ɗan kyan ɗabi'a a cikinsu, to sai Allah ya baki shi a aljanna. Domin in mace ta auri maza 10, dole a cikin sai ta ga wanda ta fi so, ta fi ƙauna, ya fi mata kyawawan halaye da kyautatawa da haƙuri da kyakkyawan mu'amala. To Allah shi zai bata. Kaga ba rigima, ba tashi hankali. Kai ma kuma an baka, in an bata wani ba kai ba, sai ka ji ba komai, dama ba ma ka buƙatar ta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ya ce hum fiha khalidun, sannan kuma za su dawwama a cikin aljanna. Dama an ce ana shiga aljanna, Allah zai gaya mana, to hayatun ne bila mautin, rayuwa ce wadda babu mutuwa a cikinta, sannan babu tsufa. Hadisi ya tabbata za mu tashi ne 'yan shekara 33 uku, shekarun Annabi Isa. Na san mutum ya shekara a 33, to ya samu hankali, ya samu nutsuwa, sannan a lokacin yake da ganiyar duk wani jin daɗi na rayuwa, a lokacin yake da ganiyar jin wannan daɗin. Yana da kyakkyawan jiki, yana da gani garau, yana da ɗanɗano lafiyayye, komai nashi ba wata matsala. Amma kana haurawa ka tafi 40, daga lokacin za ka fara yin abubuwa suna yin baya baya, daga nan kuma haka tafi 80 da wani abu. To muna roƙon Allah ya azurta mu da shiga aljanna, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba, don alfarmar sayyidina Rasulullahi. Sai Allah ya ce me?
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Na'am. Na'am. Na'am.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala yudillu bihi katiran wa yahdi bihi katira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. A wannan aya ta sauka ne a sakamakon maganganu da Yahudawa suke wa manzon Allah. Kamar yadda aka sani, Suratul Baqara madaniya ce, an saukar da ita ne a Madina. A Madina Annabi alaihi salatu wassalam ya yi fama da Yahudawa da kuma munafukai, ga kuma mushrikai na Makka ba su ƙyale shi ba. To su Yahudawa da yake suna da wato littafi da Allah ya saukan musu, amma ya yi isfiya, ya kamata su ajiye shi su karɓa Alƙur'ani, wasu daga ciki ba su karɓa ba. To sai zama suna yawan maganganu akan Alƙur'ani da manzon Allah akan wasu abubuwa da yawa idan aka saukar. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ba da misalai. Akwai aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da misali da ƙuda.
Yana cewa wa in yaslibhum dhubabu shay'an la yastanqizuhu min da'fa at-talib wal matlub. Akwai ayar da Allah ke cewa masalal ladzina takhazu min dunillahi awliya kamathal ankabuti takhadhat baita wa inna awhana al-buyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun. Allah ya ba da misali da kuda, ya ba da misali da gizo-gizo. Duka Allah yana ba da misali ne saboda mutane su gane, domin ɗan adam da yawa an kai mishi misali ya fi gane abubuwa. To sai suke cewa wai dan me Allah zai ringa ba da misali da wasu abubuwa haka, kamar suna ganin kamar wani abu ne kaskantacce ko wasu abubuwa ƙanana ake ba da misali da su. Sai Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala baya barin buga misali ma ba'udatan fa ma fawqaha. Wato misalin da Allah ke bayarwa ko da da sauro, Allah yana buga misali fa ma fawqaha, da abin da yake sama da sauro. Amma allazina amanu, amma wayanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, idan sun ji Allah ya ba da misali da abin da yake na kuda ko na sauro ko na ma menene, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, suna sanin cewa lallai wannan abin wato gaskiya ne daga ubangijinsu. Allah ne ka wannan misalin domin a gane a fahimta. Wa amma allazina kafaru, amma wayanda suka kafircewa Allah, suka kafircewa manzon Allah, fa yaquluna, sai ka ji suna faɗa suna cewa ma za arada Allahu bi hadha masalan, me Allah yake nufi da wannan misalin? Su ba su gane ba, su ba su fahimta ba. Ai dama idan mutum ba shi da imani na gaskiya, ko me za a faɗa ba zai gane ba. Domin Allah ya ce lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Shi mutum idan Allah bai sa mashi ganewa da fahimta ba, ko me za ka faɗa mashi ba zai yadda ba. Shi sa Imam al-Busiri, Allah ƙara masa yadda, yake cewa rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u. Yace ya Ubangiji, lalle shiriya shiriya ka ce, wa ayatuka nurun, lalle ayoyinka haske ne, tahdi biha man tasha'u, da kake shiryar da wanda ka so da su. Yake cewa kam ra'ayna ma laysa yaqilu qad ulhima ma laysa yalhamul uqala. Da yawa muna ganin abin da ba shi da hankali, sai Allah ya kimsa mashi basirar wanda mai hankali ma ba zai iya ganewa ba. Sai ya kawo misali ke cewa iza abal filu ma ata sahibal fil wa lam yanfa al hijawaz zakau. A lokacin da sarki Abrahata ya zo da giwa zai rushe Ka'aba, shi mutum ne mai hankali, amma da zai rushe Ka'aba, ita giwar sai ta ƙi rushewa. Da ya tunkaro Ka'aba sai ta noke, sai ta baya. Da ya juya baya zai tafi garin, sai ta kama sauri. Kaga a nan hankalinsa da tunaninsa bai yi amfani ba. Amma ga giwa da yake Allah ya sa mata ilhama, ita kuma ta gane wannan aikin da za a yi ba aiki ne mai kyau ba. Ina fata ana ganewa. Don haka ita shirya ta Allah ce. Saboda haka waɗanda suke kafirai sai su ringa cewa wannan misalin me Allah yake nufi da shi ne? Sai Allah ya ce yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira. Allah yana shiryar da bayansa da shi, yana batar da kuma wasu da irin waɗannan misalan. Amma wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba wanda yake bata da irin waɗannan misalan sai waɗanda suke fasikai, waɗanda suka fita daga da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bar Allah ya bar manzon Allah, to wannan sunan shi fasiki ko kuma ka ce kafiri. Ina fata ana ganewa. Allah sai ya ce su wane ne fasikai yake nufi a nan? Sai ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi, su ne waɗanda suka warware alƙawarin Allah na cewa za su yi imani da Annabi Muhammadu idan ya bayyana. Domin sun karanta a cikin Attaura, Yahudawa sun sani akwai kamannin manzon Allah da siffofinsa da halayensa da kuma ba abin da ba sani ba. Kuma suka yi alƙawarin lalle za su bi manzon Allah in ya bayyana. Amma da manzon Allah ya bayyana suka ga cewa bai fito a cikin Yahudawa ba, sai suka warware wannan alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Allah. Wa yaqda'una ma amara Allah bihi an yusala, sannan suka yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi na daga yin imani da manzon Allah da kuma sadar da zumunta da sauran makamantan wa'annan. Wa yufsiduna fil ardi, sannan suke ɓanna a bayan ƙasa wajen saba wa Allah da kuma ƙin yin imani da kuma kore mutane daga ƙin yin imani. Allah ce ula'ika humul khasirun, wayannan masu wannan aikin lalle su ne taɓaɓɓu, domin ranar alkiyama ba abin da zai hana su shiga wuta, kuma sun shiga wuta za su dawoma a cikinta. Allah kiyaye. Sai Allah ya ce mi?
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Allah ce kaifa takfuruna billahi, ya ku mutanen Makka da kuma mutanen duniya gaba ɗaya, yaya kuke kafircewa da Allah ne, kuke kafircewa manzon Allah? Wa kuntumu amwatan, bayan kun kasance ku matattu ne. Ma'ana lokacin da ɗigon maniyyinku ya shiga cikin mahaifar iyayenku mata, ai wannan maniyyin mataccen abu ne, domin aka zubar da shi a ƙasa zai bushe, iska ta share shi, ya bi iska kawai. Matattu ne ku gaba ɗaya. Amma da kuka shiga cikin mahaifar iyayenku fa ahayakum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya ku fil arhami, a cikin mahaifa ta iyayenku. Ina fata an fahimta. Summa yumitukum, sannan kuma bayan ya raya ku a cikin mahaifa aka haifo ku, kuka zama mutane, kuka girma, ajalinku ya ƙare, kuka mutu. Summa yuhyikum, sannan kuma sai ya raya ku ran tashin alƙiyama. Summa ilaihi turja'un, sannan kuma zuwa gare shi ne kuke komawa ya muku sakayya da irin ayyukan da kuka aikata a duniya. Idan kun aikata alkhairi za ku gani, idan kun aikata shari za ku gani. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wasu abubuwa muhimmai da ya kamata mu dinga lura da su. Domin shi dama alqur'ani Allah yana gaya mana afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. Allah kullum abin da yake so alqur'ani in ka karanta ka ji, to ka dinga zurfafa tunani da bincike a kansa, domin akwai abubuwa da yawa masu muhimmanci. A nan Allah ya gaya mana da mu gaba ɗaya matattu ne, domin asali muna alam zarri ne. Lokacin da Allah ya halicci halitta gaba ɗaya kamar sura kiyashi, wasu mutane Allah ya halicce su baƙaƙe, wasu kuma farare. To tun a lokacin nan Allah ya ware ‘yan wuta, ya ware ‘yan aljanna, ya ce ha'ula min ahlil jannati wala ubali, ha'ula min ahlin nari wala ubali. Allah ka sa masu yin aljanna.
آمين.
Daga nan kuma Allah ya mai da mu alamul arwahi, alam na ruhi ruhi, muka zama ruhi hika, kamar da mutum za a sa mashi ruhi a cikin jikin shi, da wannan ruhin kake numfashi, da shi kake tafiya, da shi kake motsi, da shi kake komai. Daga nan kuma da an zare ruhin sai ka zance ai wane ya mutu, sai a ɗauki wannan jikin sai a je a binne. To Allah ya halicce mu a ruhika gaba ɗaya, shi sa annabi yake cewa al arwahu junudun mujannada. Su ma al arwahu ɗin nan wasu runduna runduna ne. Duk lokacin da aka ce wani mutum kun haɗu shi a lokacin alamin arwahi ɗin nan kun fuskanci juna, to a nan duniya ma ko a wata ƙasa yake, in kun zo duniya sai kun haɗu da shi. Shi sa sai kai ta mamaki, sai ga kana zaune sai Allah ya kawo maka wani mutum daga wata ƙasa ku zo ku yi ta mu'amala. To dama tun a alamin arwahi kun yi mu'amala da shi, kun haɗu a nan. Haka kuma idan a tun alamin arwahi kun juya wa juna baya, to ko tare aka haife ku, to idan kun zo duniya sai ga ba kwa jituwa, ba kwa ga maciji da juna. Ina fata ana ganewa. To alamul zarri Allah ya riga ya kaddara mu a wannan lokacin. A lokacin Allah bayan ya halicci halitta sai ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani.
Wanda ya fara amsa shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce bala anta rabbina, lallai kai ne Ubangijinmu. Daga nan wasu ka amsa masu imani, wasu annabawa, wayansu kuma suka yi shiru, wayansu kuma suka ƙi amsawa. To tun daga nan an ware musulmi, an ware kafirai. Sai aka dawo alamul arham, shi ma duk ana dunkule a waje ɗaya. Da zarar an sa mutum a cikin mahaifarsa, in lokacin da za a ɗauko ruhinsa ya yi, sai a ɗauko ruhin kawai sai a makala masa, sai ya fito, sai ya zama rayayye. Daga nan kuma sai muka dawo alamul ajsadi, alam na jiki, shine rayuwar da muke yanzu. Kowane mutum da ka gani da jikinsa akwai kuma ruhi a tare da shi. Shi wannan ruhin dama Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa nafakatu fihi min ruhi, shi ruhi kayan Allah ne. Ina fata ana ganewa. Saboda haka da aka sama ruhin nan, to in ma shakiran wa in ma kafura, ko ka zama mai godiya ga Allah kana bauta masa, ko kuma ka kafirce wa Allah. To da aka zo alamul ajsad ɗin nan, ana nan ana rayuwa, sai kuma a mutu. Idan ka mutu har yanzu kana nan baka tafi lahira ba, zaka koma alamul barzakh. Ka bar duniya baka je lahira ba. Shine Allah ke cewa min wara'ihim barzakhun ila mi ba'sun. A wannan lokacin za ga idan mutum yana cikin rahama ya samu cikawa da imani, Allah kan haska wasu bayi su gan shi a mafarki, su je sun gan shi a kyakkyawar kama, su kaza su kaza. Amma za ga magabata ana cewa an ga wani tare da manzon Allah, an ga wani, duk ana samun irin wannan. To duka kyakkyawar alaƙarka da Allah a nan alamul ajsadi shi yake sawa idan ka mutu sai ruhinka kuma sai ya sama, sai ya koma asalinsa. Idan kuma a nan duniya ka zama ka ƙi bin Allah, ka ƙi bin manzon Allah, to idan ka mutu sai jikinka an binne shi a ƙasa, sai ruhin ma sai ya bi ƙasan, sai ya koma makaskanci. Ina fata ana ganewa. To daga nan an gazo kuma rayuwa ta alamin ajsadi an gama, an tafi alamul barzakh. Daga nan kuma sai a tafi alamul mahshar, shine alam ta rayuwar tashin alkiyama. Ana fata ana ganewa. Ita ma rayuwa ce wadda Allah ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Rayuwa ce za a yi ta tsawon shekara 50,000. Amma mai imani Allah kan taƙaice masa rayuwar, sai ganta kaman daga azahar ne, daga safiya ne zuwa azahar an gama da ita. Daga nan ne kuma sai alamul akhirati, daga nan ne kuma mutum zai zama ya tafi rayuwa ta lahira, shine mutum ya shiga wuta ko ya shiga aljanna. To wannan matakai guda bakwai da mutum zai bi, ba wanda yake da haɗari irin wannan rayuwar da muke ciki a yanzu. Domin rayuwar da kai alamul zarri, ka manta da abin da ya faru, haka ne ko ba haka ba ne? Alamul arwahi da ka rayuwa ta ruhi, matsayinka na ruhi ba jiki, mafi yawanci ka manta da ita. Alamul arham, rayuwa da kai a cikin mahaifiyarka, ita ma rayuwa ce mai zaman kanta, wadda aka ce da za a buɗe wa mutum rayuwar da ya a cikin cikin mahaifiyarsa, zai ga kamar ya shekara 100 a duniya, yana harkokinsa, yana komai. Daga nan sai alamul ajsadi, rayuwar da muke ta jiki. Daga nan sai alamul barzak, daga nan sai alamul mahashar, daga nan sai alamul akhirati. Daga nan kuma shikenan sai mutum ya tafi wuta ko ya tafi aljanna. To shine a nan Allah ke gaya mana wacce rayuwar ta farko da aka ɗauki maniyi aka sa a cikin mahaifiya, a lokacin dukkan mu a mace muke. Shine Annabi ya ce mutum zai kwana 40 yana matsayin maniyi. Idan Allah ya so sai Allah ya barar da cikin, sai ta fitsare shi kawai, shikenan an gama da wannan maganar. In Allah ga dama kuma bayan kwana 40 sai mai da shi wato gudan jini. In Allah ga dama sai mai da shi tsoka kwana 40. Daga nan kuma sai a busa masa rai. Daga nan kuma sai a gaya mashi to kai mai arziki ne, ko kuma kai matsiyaci ne, ko kai ɗan wuta ne, ko kai ɗan aljanna ne. To da mutum ya fito duniya, to dole fa wannan aikin da Allah ya rubuta mashi sai ya yi shi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alaihi alkitab. Yace wallahi akwai wanda zai ringa aiki irin na aljanna, sai ya zama tsakaninsa da mutuwa bai fi zira'i ba. Fa yasbiqu alaihi alkitab, wannan rubutun da aka yi a kansa cewa shi dan wuta ne, kawai sai ya dawo ya aiki a kansa. Kawai sai ya ga mutum lokaci ya zama cikakken tataccen dan iska, sai ya mutu a dan iska, da shigar da shi wuta. Allah ya kiyaye mu. Wani kuma zai ta aiki irin na 'yan wuta, sai ya kusa mutuwa, kawai sai wannan littafin da aka rubuta dama can ɗan aljanna ne, kawai sai zai aikin 'yan aljanna, sai ya mutu a mai imani, sai ya shiga mai aljanna. Ina fata ana ganewa. Da amma Allah cewa yamhullahu ma yasha wa yusabbitu wa indahu ummul kitab. Akwai wanda an rubuta mashi shi shaqiyin ne, amma idan Allah ya ga dama sai ya canza, sai ya mai da shi kuma sa'idi, sai ya shiga aljanna.
Allah ka sa mu sa'idai ne, Allah ka sa mu yan aljanna ne. To da haka abin da ake so shine ba abu mafi daɗi irin zama da bayan Allah. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Malamai sufaye suna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar da muke roƙo kullum. Ai hasana a duniya shine Allah ya haɗa ka da mutanen kirki a duniya, ka samu hasana kenan. Fil akhirati hasana shine Allah ya tashe ka a cikin mutanen kirki a lahira, ka ganka cikin sa Annabi Muhammadu Qina azaban nar fassarar ta shine Allah ya tsare ka daga hijabi, domin Allah ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun summa innahum lasalul jahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine fassarar da sufaye suke wannan ayar. Wannan kuma bai hana fassara da kuma malamai na zahiri suke yi ba. Hasana a duniya kyakkyawa, hasana a lahira aljanna, ina azaban nar Allah ya tsare ka daga azabar wuta. Zaka duk dai ma'ana ɗaya ce. To saka babban abin nema dai a nan shine Allah yana gaya mana mutuna ni'imarsa, da fa mu matattu ne, sai Allah ya raya mu, sannan kuma zai ƙara kashe mu, sannan kuma za mu koma zuwa gare shi. Don haka me ya kamata mu yi? Sai mu yi aikin da ya ce mu yi masa, mu bi Allah, mu bi manzon Allah, mu bi wanda ya ce mu bi, mu yi aikin alkhairi. Sai Allah ya ƙara gaya mana aikin, sai ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ku sani fa shine ya halitta muku abin da ke bayan ƙasa ga baki ɗaya. Duk abin da ka gani a nan duniya Allah ne ya halicce shi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Yanzu misali wannan mic din, wani sai ce a ai wannan mic din in ka duba ga made in ƙasar China ko made in Japan ko made in kaza, a'a, duk Allah ne ya yi su. An gane? Duk abin da gani Allah ne ya yi shi. Domin da kai da kaya mallakar ne, haka ba shi yake cewa ko wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Shi yasa ake cewa wasu mutane yan haƙiƙa, ba yana nufin yan haƙiƙa masu ƙin yin sallah ba. An gane? Su wanda ake kira da yan haƙiƙa na gaskiya su ne suna kallon komai a haƙiƙaninsa. Shi dan haƙiƙa in ya ga mota to baya kallon wanda ya motar, wai bature ne ko Japan ce ko kaza, a'a, Allah ne ya yi ta. An gane? Duk abin da ya gani kawai Allah ne ya yi shi, babu ruwan shi. To shi ma'ana haƙiƙa. Idan aiki kai Allah, idan mutum ya yi aiki mara kyau to shikenan ya tabbatar zai samu sakamakon wannan aikin mara kyau, duk da kuma cewa Allah ne ya ba shi dama ya yi. Domin da Allah bai ga dama ba, ba zai bari kai aikin mara kyau ba. Ina fata ana ganewa. Kamar Annabi Adamu da Allah cewa asa Adamu rabbahu fagawa. Ai wannan abin da ake ganin Annabi Adamu ya yi a zahiri ne ake ganin shi kamar sabo. Ya faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha qawataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Da haka a nan maganar istiwa da ake cewa summastawa ila sama'i, zaka suna cewa Allah ya daidaita akan al'arshi yayi kaza. To wannan abubuwa ne da wasu mutane suke yin fassara wanda bai kamata a ringa tsayawa ana yin abubuwa irin wa'annan ba. Domin dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana alqur'ani akwai ayoyin fihi muhkamatin hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat, akwai ayoyi mutashabihai. Amma allazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma allazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala. A ba wannan nake nufi ba. Allah yake cewa idan ka ji ayar da wato ta zama mutashabiha, sai ka ce Allah da manzansa su ne suka sani. Kaka tsaya ka matsa kai sai ka ce kai sai ka faɗi fassara ta ko sai ka gano yadda Allah yake. Domin an tambayi Imam Malik, Allah ya ƙara masa, aka ce wai wannan istiwa'in da ake magana Allah ya daidaita akan al'arshi, me ake nufi ne? Sai ce al-istiwa'u ma'lumun. Shi maganan daidaita, idan aka ce maka abu kaza ya daidaita, abu ne sananne kowa ya sani. Ina fata ana ganewa. Sai ce amma shi na Allah wa kaifiyatuhu majhulun, yaya Allah ya iswa'in sa babu wanda ya sani. Sai ce wasu'alu alaihi bid'atun, tambaya yaya istiwa'in Allah yake wannan bid'a ne, domin a zamanin manzon Allah ba a ji sahabbai sun tambayi manzon Allah ba. Su sahabbai kawai da annabi ya faɗi magana su imani kawai suke. Da haka kada wani ya ringa bata maka lokaci ce Allah ya daidaita akan al'arshi, yana zama, yana tashi, yana kaza. Wannan duka ya kori ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wata sifa da za ta siffanta Allah da kwatankwacin halittarsa, to na abun korare ne.
Allah laysa kamislihi shay'un ne. Kawai Allah ya ce ya daidaita al'arshi, to mun yi imani mun yadda. Faqat shikenan. Ya yayi Allah shi ya sani. Ina fata ana ganewa. Allah ce wa huwa bi kulli shay'in alim. Sannan kuma shi masani ne wato akan a cikin dukan komai. Allah ya san komai, da abin da ka sani, da abin da baka sani ba, da abin da za ka aikata nan gaba, da abin da ka aikata, da abin da kowa zai duk duniya, ba wani abu da yake ɓacewa Allah Tabaraka wa ta'ala. La ta taharraku zarratin illa bi iznihi, ba wata ƙwaya ta zarra da take iya motsawa sai da izininsa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wani ganye na bishiya ko da ƙwaya ɗaya ne ba zai iya faɗowa ba sai Allah ya san da wannan ganyen. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ko ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratabin ko ɗanye, wala yabisin ko bushashe, illa fi kitabin mubin, sai a cikin littafin Allah mabayyani. Don haka ya kamata mu sani duk abin da muke Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Nakawa suna cikin wata irin musiba da jarrabawa. Idan aka ce maka abu kaza ya daidaita, abu ne sananne, kowa ya sani. Ina fata ana ganewa. Sai ce amma shi na Allah wa kaifiyatuhu majhulun, yaya Allah ya iswa'insa babu wanda ya sani. Sai ce wasu'alu alaihi bid'atun, tambaya yaya istiwa'in Allah yake wannan bid'a ne, domin a zamanin manzon Allah ba a ji sahabbai sun tambayi manzon Allah ba. Su sahabbai kawai da annabi ya faɗi magana su imani kawai suke. Da haka kada wani ya ringa bata maka lokaci ce Allah ya daidaita akan al'arshi, yana zama, yana tashi, yana kaza. Wannan duka ya kori ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wata sifa da za ta siffanta Allah da kwatankwacin halittarsa, to na abun korare ne. Allah laysa kamislihi shay'un ne. Kawai Allah ya ce ya daidaita al'arshi, to mun yi imani mun yadda. Faqat shikenan. Ya yayi Allah shi ya sani. Ina fata ana ganewa. Allah ce wa huwa bi kulli shay'in alim, sannan kuma shi masani ne wato akan a cikin dukan komai. Allah ya san komai, da abin da ka sani, da abin da baka sani ba, da abin da za ka aikata nan gaba, da abin da ka aikata, da abin da kowa zai duk duniya, ba wani abu da yake ɓacewa Allah Tabaraka wa ta'ala. La ta taharraku zarratin illa bi iznihi, ba wata ƙwaya ta zarra da take iya motsawa sai da izininsa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wani ganye na bishiya ko da ƙwaya ɗaya ne ba zai iya faɗowa ba sai Allah ya san da wannan ganyen. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ko ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratabin ko ɗanye, wala yabisin ko bushashe, illa fi kitabin mubin, sai a cikin littafin Allah mabayyani. Don haka ya kamata mu sani duk abin da muke Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Naka ba abin da ya kamace mu a matsayin na masu imani da manzon Allah sai mu ƙoƙari mu ringa aikata aikin alkhairi. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Sai Allah ya ce lokaci yayi. Alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, albarkar manzon Allah. Sannan yan uwa, muna son mu sa yan uwan mu Falasɗinawa a cikin addu'a. Falasɗinawa suna cikin wata irin musiba da jarrabawa. Dama kuma Allah ya faɗa mana cewa zai jarrabi muminai. Dama jarrabawa da suke ciki, yana da kyau a ce dukkaninmu mu sa wannan abin a ranmu. Kowannenmu idan ya sujjada ya ringa gaya wa Allah buƙata ta cewa Falasɗinawa Allah ya taimake su. Yahudawa wannan da suka sa su a gaba, Allah ya rusa su, Allah ya tarwatsa su. Sannan duk wannan abin da yake faruwa na kashe Falasɗinawa, aƙalla ana magana an kashe mutum 30,000 da wani abu. Mu tsaya mu auna, ba fa mutum 30 ba, ba mutum 300 ba, ba mutum 3,000 ba, mutum 30,000. Kuma kullum ƙara kashe su ake, ba su da mataimaki sai Allah. An banda irin su Ansarullah mutanen Yaman da irin su Hezbollah da su ma suke kai hare-hare suke kashe Yahudawa, duk da cewa an kashe su ba sa faɗa, amma an banda su ba su da wani mataimaki sai Allah. Sannan ƙasashen musulmi su kuma saboda tsoron uwar gijiyarsu Amerika da kuma son duniya da suka sa a ransu, sun kasa fitowa fili su taimaki wayannan bayan Allah. Wanda da a ce ƙasar Saudiya da Qatar da Kuwait da Iran da Iraki da Jordan da Syria, iya wayannan a ce su haɗa kai sai za su taimaki Falasɗinawa, Wallahi azim, ba America da Ingila da Faransa ba da Germany, duk ƙasashen Turai in suka haɗu, wallahi wa'annan sun fi ƙarfin su. Saboda in dai har za a yi yaƙi da imani da sunan musulunci, ta Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Amma abin da yake sawa ba a samun nasara, a duk lokacin da Larabawa suka ce za su yi yaƙi saboda ƙabilanci na Larabci, ko za su yi yaƙi saboda wasu manufofinsu na siyasa, to Allah ba zai ba su nasara ba. Aya baya an yi an gani. Amma daga ran da suka ce za su yi yaƙi saboda addini, to Allah zai shiga cikin lamarinsu. Don haka kwaɗayi na abin duniya da kuma sun ɗebi dukiyarsu sun kai wannan ƙasashe na kafirai sun jibge su, shi yasa wannan kafiran suke musu barazana, ba abin da za su iya. Sannan abu na biyu, bincike ya tabbatar duk wannan kashe-kashen da ake, wallahi Amerika da saninta ita sa ake yi, amma saboda munafuka ce. Jiya na ga har agaji suka tura wa Falastinawa su kashe ku, su turo kuma agaji a baku. Haka suke yi saboda munafunci. To muna roƙon Allah da Amerika da Ingila da Faransa da Germany da dukkanin ƙasashen kafiran, Allah ka damarar da su. Allah kana da iko a rana ɗaya ka wulaƙanta su, ka ɗaiɗaita su. Allah ka ɗaiɗaita su. Allah ƙarfin da suke takama da shi, Allah ka ƙwace. Allah musulmi, Allah ka haɗa kanmu. Allah ka haɗa kan musulmi. Wayannan musulman, ƙasashen musulman, idan ba za su haɗa kai ba, to Allah ka canza mana shugabanninsu. Don ba babban illa irin shugabannin. Da yawa ƙasashen in ka je, kamar Saudiya in ka je da sauran ƙasashe, za ka samu akwai talakawa suna nan suna kishin musulunci, abin yana damun su, amma ba yanda za su iya. To amma manya-manyan wanda suke shugabanni ya zama wato zuciyarsu irin ta kafirai. Dama annabi ya faɗa, mun karanta a huɗu ba ko hadisin Huzaifa bin Yaman. Manzo Allah sallama ya ce akwai shugaban da za su zo, za ka samu jikinsu irin na ɗan adam ne, amma zuciyarsu zuciyar shaiɗan ce. Za ga babu rahama, ba tausayi a cikinsu. In ba haka ba, a wannan halin da ake ciki fa an tabbatar ƙasar Saudiya da Dubai da wasu ƙasashe ko guda uku ne har yanzu suna bin hanyoyin da suke ɗaukar kayan abinci suna kaiwa ƙasar Isra'ila, duk da wannan bala'in da ake ciki. To kai ka san wa'annan dama kuma Allah ya faɗa mana, walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a mai millatahu. Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi hanyar su, sai ka bi addinin su. Ba wai Allah na nufin sai ka koma ba Yahudi ba ne, ko ka je coci kana rawa kana kiɗa kana ka zama kana halaluya. A'a, kai ta sallarka, kai ta azuminka, amma dai ya zama kayi irin halin su. Shi bai Yahudi bai da matsala, baya son ka shiga addinin sa ma. Ka taɓa ganin bai Yahudi ya zo yana kira a shiga addinin sa? A'a, shi baya buƙata. Shi abin da yake so kawai ka zama ɗan iska irin sa, ka zama mara tausayi, ka zama mara imani, ka haɗa kai da shi, ya zama ba abin da ka sa a gaba sai kuɗi sai duniya. To addinin su kenan. Kuma yanzu abin da aka ci mu da yaƙi da shi kenan. Yanzu ko a nan za ka samu zuciyoyin mutanenmu da yawa sun ba addinin Yahudawa, tunda akwai abin da ya kai ka ga ɗan adam musulmi wai yana ɗibar abinci yana siya yana ɓoyewa dan azumi ya zo ya gallaza wa al'ummar musulmi. Kai ka san wannan zuciyar ba ta musulunci ba ce, ta yahudanci ce. To amma mun sani Allah mai iko ne akan komai, kuma Allah ba mu san wanda Allah zai karɓi addinin addu'arsa a cikin mu ba. Sai haka do Allah do annabi mu sa su a cikin addu'a duk sallar da za mu, Allah ya taimake su. Wannan kisa da ake musu kuma Allah ya sa zama kafara a gare mu a gare su. Don ɓacin ran da muke fama da shi, shi kan shi ba ƙaramin abu ba ne. Ina fata ana ganewa. Wai yanzu hatta kai magana akan wani abu da yawa mutane tsoron shi ake ji. An ce a harami akwai malamin da ya addu'a akan Yahudawa, washe gari aka cire shi daga harami, baya cikin limamai yanzu. Kawai kai addu'a akan Allah ya ba ɗan uwan musulmi nasara, Allah ya damarar da Yahudu da Nasara. Allah kuma ya mana gargaɗi ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku masu imani, kada wanda ya kuskure ya riki Yahudu da Nasara a matsayin masoya. Ba'aduhum awliya'u ba'dhin, sashin su masoya sashi ne. Ba ce kai gaba da su ba, ba ce kai hulɗa da su ba, ciniki in ta kama kai komai kai aboki ba Yahuda, duk wannan ba komai. Amma dai a ranka kakka yadda ka ɗauka wannan ba Yahudan yana ƙaunarka, wallahi baya ƙaunarka. Wallahi in dai ya samu dama sai ya cutar da kai. To saka ƴan uwa lalle lalle mu zage dantse mu ta addu'a. Saboda haka ina son mu karanta waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'mina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Dan Allah a daren nan kowa ya je gida ya karanta 313.
Da niyyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara akan waɗannan kafiran. Allah ya dammarar da su, Allah ya halakar da su, Allah ya ɗauke musu duk wata basira da suke cutar da 'yan uwanmu musulmi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya haɗa kanmu, ya haɗa kan musulmi. Daga cikin dama hikimar da suke hura wutar rikici tsakaninmu. Ka ji mutum ya tsani ɗan izala, yana ganin ɗan izala ma ba musulmi ba ne. Kaga ɗan izala ya tsani ɗan ɗariƙa, yana kallon ɗan ɗariƙa ba musulmi ba ne. Kaga ɗan izala ya tsani ɗan shi, yana ganin ɗan shi'a ba musulmi ba ne. Wallahi duk daga cikin sharrin su ne. In ba haka ba, ai don da ce la ilaha illallah, kai ka san ɗan uwanka ne, kuma baka saka ka rushe shi daga cikin musulunci ba. Kare kare ka ce ai wane yana zagin sahabbai, mun je yana zagin sahabban, shi da Allah.